Domin ginshiki ko ƙashin bayan ita wannan da'awa shine korewa ma'aiki duk wani abu da yake na tawaya gare shi. To sai Maulana Aminu dai shi yake faɗa, da yawa idanuwansa suna zub da hawaye idan ya ga irin waɗannan raza'in da aka nasabta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama su a cikin waɗannan littattafai. Sai kuma Allah ya ba shi ɗa irin Maulana Aminu Wa'izina da yake share wannan hawayen na goge tare da rushe duk irin waɗannan raza'ilin da aka nasabta wa shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama su a cikin waɗannan littattafai. Shugaba jagaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wannan ba ƙaramin arziki ba ne ba, ba kuma ƙaramar falala bace ba da Allah ya nufe mu da ita na kasancewar mu a irin wannan bigire da ake tunawa da wannan wata da wannan rana ta zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wannan bigire namu na duniya, wanda mafi girman wannan falala ita ce kasancewa a ƙarƙashin inuwa da tuta ta Maulana Amirul Wa'az wal Wa'izina, wanda dukkaninmu mun san irin tarbiyya da koyarwa da tsari da ya ɗora mu a kai na zazzafar ƙauna ta shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tare da iyalansa tsarkaka da saurin nagartattun bayan Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma kore da yaƙar duk wasu ƙazanta ko wasu raza'il da aka liƙa wa wannan shugaba namu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ba wai da ƙwarin kai ba, a'a, bal da hujjoji. Na so a ce na samu shigowa da wuri don ya zama na sauran malaman da suke wannan bigiri su ma sun samu tofa albarkacin bakin su. To amma insha Allah ina fatan waɗannan takaitattun jawabai nawa za su zama kitabul miski, wanda kafin hawa na ma na ga lokacin tintini da aka tsara cewa za a tashi har yayi. Amma a gurguje, a ɗan abin da na riska na jawaban Malam Mustapha, ya ja wasu baituka cikin ƙasidar Maulana Aminu Jaishi radiyallahu ta'ala anhu. To sai ya tuna min wani baiti a cikin wannan ƙasida da Maulana Aminu Jaishi yake faɗa: ربما أبكي إذا ذكرت لفظة تعنيك في الكتب.
يا رسول الله وشفيعتي وتداركي وأنت
A ƙarƙashin wannan baitin, kusan jankul fara da baki ɗayan ta sharhantar wannan baiti take. Da yawa akan mana gori, akan ce wannan aiki da Maulana Aminu Wa'izina aka ɗauko ya saba da tsari da koyarwa ta Maulana Aminu Jaishi, wanda wannan magana masu yin ta kwata-kwata za a iya cewa ba su san wane ne Aminu Jaishi radiyallahu ta'ala anhu ba. Wannan baitin na rubbama abki idza zikirat lafzatun ta'anika fil kutubi kusan ya tattare gaba ɗaya ma'anar ita wannan da'awa ta Maulana Aminu Wa'izina, domin ginshiki ko ƙashin bayan ita wannan da'awa shine korewa ma'aiki duk wani abu da yake na tawaya gare shi. To sai Maulana Aminu dai shi yake faɗa, da yawa idanuwansa suna zub da hawaye idan ya ga irin waɗannan raza'in da aka nasabta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama su a cikin waɗannan littattafai. Sai kuma Allah ya ba shi ɗa irin Maulana Aminu Wa'izina da yake share wannan hawayen na goge tare da rushe duk irin waɗannan raza'ilin da aka nasabta wa shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama su a cikin waɗannan littattafai. Kuma wannan ba wai iya Maulana Aminu Jaishi ba, haka gaba ɗaya duk wani masanin Allah akan wannan sajiya yake. Idan muka tafi kan mujaddidin Islami fi biladi Tukururi, Shekana Usman ibn Fodi ta gamma da wallahu bi rahmatihi, shi ma akan wannan tsari yake. Akwai wasu baitoci da yayi cikin harshen sa na Fullanci da yake cewa: kulwai uhu ko da nisidu Abubakar ma sunna dare ko umau waliyin a ce kan ma sunna dare ko da nisidu Abdul Qadiri ulwai uhu. Ma'ana kai nisa, kai jifa da duk wani abu da ya saba da sunnan ma'aikin Allah. Ita kuma mai ce wannan sunnan ma'aikin Allah? Idan muka koma cikin Alƙur'ani, Allah madaukakin sarki ya gaya mana da sifa keɓantacciya da rantsuwa cewa ma'aiki alaihi wa alihi salatu wassalam Allah ya halicce shi ne dan ma'ana ya tattara halittun ɗabi'u da tadoji na girma a cikin zatin ma'aiki alaihi wa alihi salatu wasalam, cikin faɗinsa: wa innaka la ala khuluqin azim. Dan haka duk wani abu da ya saba da wannan khuluqul azim, kamar da Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha da aka tambaye ta ma khuluqur Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tace kana khuluquhul Qur'an.
Ɗabi'un ma'aiki su ne ɗabi'un Qur'ani. Duk wasu ɗabi'u da suka saba da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana na kyawawan tadodinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tace to waɗannan ba ɗabi'u ne na shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Haka na Maulan Musi da Abdul Qadir Jilani shi ma akan haka yake, Imamu na Ali alaihi salatu wassalam shi ma akan wannan aiki yake. Uwa uba kuma duk sun ɗosani wannan haske ne daga shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yake faɗa mana cikin hadisinsa da Musnad ya kawo shi, Albani ya sahaha shi cikin sahiharsa: idza sami'tum al-hadisa anni ta'rifuhu qulubukum wa tamilu lahu ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum qaribun fa ana awlakum bihi, wa idza sami'tum al-hadisa anni tunkiruhu qulubukum wa tanfiru minhu ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum ba'idun fa ana ab'adukum minhu. Ma'ana duk wannan aikin da Maulana Aminu Wa'izi ne yake yi, ya gine shi ne akan wannan umarni na ma'aiki alaihi wa alihi salatu wassalam. A wannan babi Imamu al-Busiri cikin Alburda yake cewa: huwa allazi tamma ma'anahu wa suratuhu summa istafa wa habiban bari'un nasabi munazzahun an sharikin fi mahasinihi fajawharul husni fihi ghayra munqasim. A dai irin wannan fage Alfazazi yake faɗa a cikin Takhmisul Wasa'il, yake cewa: ala kulli fannin faddala Allahu fannahu bi an farada ad-din al-qawim wa sannahu, faqad sasa insa al-khalqi qurran wa jinnahu, a ibn nazarin fil khalqi ta'lam bi annahu ka Ahmad lam yunsha wa la huwa yunsha. A duk wani fanni da zaka duba, to zaka ga shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama jagaba ne a wannan fanni, babu kamar ya shi. To wannan shine irin tarbiyyar da waɗannan salafu namu suka yi mana. Dan haka shi sa Maulana Ali bin Wa'izi ne ya dora mu akan wannan tsari ta duk wata magana da za a nasabta ko a raba ta da shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, za mu auna ta da waɗannan ma'aunai da aka ajiye mana su. Idan ta dace da su, za mu ɗauke ta; idan bata dace da su ba, za mu yi wurgi da ita. Ba tare da tsawaitawa ba, idan muka ɗauki ɓangare guda cikin abin da ya shafi rayuwa ta ma'aiki alaihi wa alihi salatu wassalam, wato abin da ya shafi husnul mu'ashara, to ya ishe mu darasi, ya kuma ishe mu falala, ya kuma ishe mu abin da za mu riƙa na guzuri har zuwa wata shekara. Allah maɗaukacin sarki yana faɗa mana a cikin littafin sa mai tsarki: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Ya zo a cikin sunnan ma'aiki alaihi wa alihi salatu wassalam, ma'aiki ya ce: inna ma bu'istu li utammima makarim al akhlaq. To waɗannan makarimul akhlaqi da mahamidu na wannan taloji su ya kamata a ce dukkan wani musulmi mumini da ya yi imani da risalar ma'aiki alaihi wa alihi salatu wassalam ya dinga kwaikwaita su. Ba wai kawai a irin waɗannan bigire mu dinga faɗar su ana kabbara muna jin daɗi ba, a'a, bal mu dinga kwaikwaita shi kamar da shugabanninmu suka kore mu akan haka: fatashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Da kyawawan ɗabi'u da aikata su da kwaikwaitar su, a nan yara suke fin manya, a nan maza suke fin mata, akwai a nan maza suke fin mata, a nan mata suke fin maza, a nan baƙaƙe suke fin farare, a nan farare kuma suke fin baƙaƙe wajen ɗabbaka ayyuka. Ba abu mai wuya a ibadar Ubangiji kamar ya ɗabbaka ayyuka na ibadu. Don haka nake kira gare mu gabaki ɗaya, duk waɗannan jawabai da muka ji, da wanda kafin mu zo aka faɗe su, da wanda muna nan aka faɗe su, mu yi ƙoƙari mu ɗaura ɗamara wajen yin guzuri da su. Wata zawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Mafi girman guzuri shine guzurin da za a yi na ayyuka. Tsoron Allah yana da ma'ana shamila mai faɗi, wanda daga cikin ma'anonin wannan tsoron Allah akwai kwaikwaita tare da ɗabbaka waɗannan kyawawan ɗabi'u, musamman gyara tsakanin mu'amalantar. Kamar da ma'aiki alaihi wa alihi salatu wassalam yake faɗa mana, yana daga cikin alamomi na musulmin ƙwarai da arziki shine man salama muslimuna ko man salama, na man salama muslimuna min lisanihi. Al muslimu akul muslimu la yakhzuluhu la yabghiduhu la kaza la kaza la kaza la kaza zuwa ƙarshe na waɗannan sufofi da Imam al-Akhdari a cikin littafin sa da Muktasar ya zayyana mana su cikin wa yahrumu alaihi kaza wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza zuwa ƙarshe. Dan haka ɗan uwa, mu sani cewa Da irin waɗannan ayyuka za mu fifita, da irin waɗannan ayyuka za mu samu kusanci, da irin waɗannan ayyuka za mu sami duk wani ƙurbi da muke nema a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, da irin waɗannan ayyuka uwa uba za mu sami gwaggwaɓan sakamako a ranar kiyama. Domin kamar da muka sani, ita alkiyama a duniya ake guzurinta, ba wai sai an je can ba. Kuma wannan babban guzurin wanda na faɗa su ne taɗiƙin waɗannan ayyuka. Don haka ‘yan uwa, daga ƙarshe zan rufe da jan hankalinmu zuwa faɗin Allah Maɗaukakin sarki: inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم وهو ولي التوفيق، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.